أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwaye jama'a maza da mata, muna muku gaisuwa ta musulunci ma'abociya rahma, gaisuwan amintacciyar gaisuwa, gaisuwan mutanen aljanna. Da Allah yake cewa tahiyyatuhum fiha salam, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna muku marhaba da wannan rana ko wannan lokaci wanda take mai kyau a cikin studio Diwanin Shehu na mai suna na Alhaji mai sunan Malam. Kamar yadda muke gwargwada zance kadan a cikin wannan studio akan aikin haji, jama'an kun ji a background an dora waƙa ko zikiri na aikin haji wanda malamin mu sha'ir Maulana Sheikh Ibrahim wanda ake ce ma Diwanin Shehu, shi da Alhaji mai sunan Malam ya yi wa aikin haji da yadda ake aikin haji. To muna kuma cikin studio tare da malamin mu Malam Abbas, yana kuma kara gwargwada mana zance ta aikin haji. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam Abbas, sannu zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Malam Muhammad, barka dai.
Barka ka dai, ya gida, ya harkokin kuma?
Alhamdulillah.
Mun gode Allah. Jama'a, mun fara magana kan aikin haji, mun fara daga rukunan haji. Rukunai guda guda, mun yi guda guda huɗu, uku.
Na'am.
Yanzu muna kan rukuni ta huɗu. Rukuni ta huɗu shine Arfa. Ba shakka wannan rana za mu zo mu yi magana kan Arfa. To kamin dai abin ta kai ga Arfa, dole za a je Mina.
Na'am.
Sai sa cikakken bayani za mu yi magana kan batun Mina, aikace aikacen Mina zuwa ga Arfa da abin da ke ya danganci Arfa.
Na'am.
Da kuma amfani Arfa da abin da ke nuni ya kamata a ce an tafi Arfa.
Na'am.
Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mana rana mai girma. Muna addu'a mu kuma da muke cikin wannan studio, wani rana wannan program da muke yi, Allah ya kai mu a filin Arfa ko filin Makka mu je mu yi shi.
Amin.
Allah ya sa mu samu ziyara zuwa ga kasansa, garinsa mai girma.
Amin.
Mai alfarma ma'aikaci, masoyi shi da annabi Muhammad To, Malam Abbas, rukuni ta huɗu, wani abu ne bayani a kansa?
sallallahu alaihi wasallam. To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Malam Muhammad, kamar yadda ka yi magana akan rukuni na huɗu na aikin hajji shine zuwa Arfa. To nike jin za mu yi bayani akan zuwa Arfa, amma kafin zuwa Arfan nan dole sai an je Mina. To shi zuwa Mina, ranar tarwiya, yawmut tarwiyati ake zuwa Mina. Ranar 8 ga watan Zulhajji ake zuwa Mina. Duk da yake za ga wa'insu tun ranar 7 an yi wanka, an shirya, an kai mutane zuwa Mina. Sabida mene? Ranar 8 ɗin nan in ka bari gari ya waye maka kana Makka, to traffic akwai go slow. Shi yasa yawanci tun ranar 7 ɗin nan da daddare sai a yi ta kwashe mutane ana kai su Mina. To kai dai yanda ake so, ana buƙatan ka yi ƙoƙari ka je Mina ka yi sallan azafar da la'asar can ya same ka can. To ranar 8 kafin ka je Mina, daga nan inda kake mazauninka, daga hotelinka nan za ka ɗauki harami. Nan za ka ɗauki ihram, irin wannan kayan kenan. To nike ji mun yi bayani yadda ake ɗaukan ihram. Shi yasa za ka ɗauki harami, za ka yi wanka, sannan ka ɗaura wannan haramin. To in ka yi wanka ka ɗaura haramin, za ka yi niyya cewa za ka ɗauki niyyan hajji. Labbaik Allahumma hajjan. In ka faɗa haka ya wadatar, Allah na yi niyya zan yi hajji. To in har ka ɗaura, za a kawo buses ku shiga. To daga nan za ka fita ka je Mina. To ana buƙatan ka yi ƙoƙari ka samu ka je Mina ka yi sallan azafar da la'asar can. Amma ƙasran za ka yi ƙasaru ne, ba a cika sallah a nan. Za ka yi sallan ƙasaru ne a wannan rana. Za ka yi azafar biyu, la'asar biyu, magariba kuma sai ka cika shi, dama ba ƙasaru a ciki, sai isha kuma sai ka yi biyu. Na'am. To in har ka je nan Mina ranar 8, ka kwana Mina, washe gari ranar nawa kenan? Ranar 9. To washe gari ranar 9 sai ka wuce Arafa. Shine rukuni na huɗu a cikin rukunin hajji. To in ka je Arfa, son samu, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, son samu a ce in ka je Arfa nan, in kana tare da raƙuminka ne ko wani abin hawanka ne, ka hau kai kana tsaye kai har rana ta faɗi.
Na'am, kana sai ka har rana ta
Har rana ta faɗi. In kuma kai baka da wani abin hawa, ka dai je haka ko cikin mota ko a kafa. Da yake daga Mina zuwa Arfa ana iya tafiya a kafa. Ba nisa, kamar 8 kilometers ne dai haka. To in ka je Arfa, an fi da son ka tsaya ka yi ta ibadanka, ka yi ta addu'o'inka da sauransu. Duk da yake za ga wasu in suka je ba abin da suke sai kwana. Sai a samu wuri, a samu tenti, a sa AC, a yi ta bacci. Kuma ba wurin bacci ba ne, wurin ibada ne. To an fi da son ka tsaya. In har baka samu daman tsayawa ba, to sai ka zauna. Kilan baka da ƙarfin tsayawa, sai ka zauna. Amma ba a son zaman yayi yawa in dai ba ka gaji ba. Sai ka zauna nan har rana ta faɗi kana Mina, kana Arfa har rana ta faɗi. Wanda bai samu ya zo Arfa da rana ba kuma, to dole sai ya yi penalty, sai ya yanka.
Ya yanka.
In har baka samu ka zo Arfa da rana ba, sai da daddare ka zo, rana ta faɗi, to dole sai ka yanka. Amma in ma bai zo ba sam, bai da hajji.
In bai zo Arfa ba sam.
In baka zo Arfa ba ma sam baka da hajji.
Bai da wata uzuri ko da lafiya ne ko Kawai.
Babu, babu, babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arfa.
Arfa, na'am.
Shi yasa za ga wayansu cikin iko Allah, Allah ya jarabce su, sun je Maka, ranar zuwa Arfa na sai ga mai shi ba lafiya, an kai shi hospital. Har a je Arfa a dawo duka yana hospital.
Allah da iko. Ikon sa tafi.
To kaga Allah yana da ikon shi daban-daban. To in har ka je kana Arfan nan, baka barin Arfa sai rana ta faɗi. Haka kuma kana Arfan nan ana buƙatar ka ci gaba da yin talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka yawaita wannan, ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita zikirori, ka yawaita addu'o'i, musamman ma lokacin da rana za ta faɗi. Lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran mala'iku, ya ku mala'iku, ba kun ce ataj'alu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah, ya zaka sanya wanda za su zo su yi ta barna? Kuma abin da yasa suka faɗi haka, an taɓa yin wayansu mutane kafin mutanen, kafin mu. Su mala'ikun sun ga irin abin da suka yi, shi yasa suka za ka sanya wayannan mutanen the same thing abin da wayancan suka yi. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba, saboda Allah ya san cewa in yayi mutanen nan, a cikin su za a kawo annabawa, za a kawo waliyai, su Shehu Tijjani za su zo, su Shehu Ibrahim za su zo. To shi yasa Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mu kuma da mu zo.
To insha Allah lokacin sai Allah ya ce mala'iku, ku duba ga bayina sun yi akbar. Sai Allah ya ce duka na yafe musu. Sun yi ƙura-ƙura, sun yi hazo-hazo, sun sha wahala. To shi yasa a lokacin faɗuwar rana ana buƙatar ka yanke komi sai addu'a. Ka ci gaba da addu'o'i a lokacin, Allah na karɓan komi ka amsa, komi ka roƙe shi, Allah na amsawa. To har rana ta faɗi, To lokacin ta ne, lokacin zaman Arfa ne daga safen Arfa har zuwa rana ta faɗi, har zuwa ma washe garin ranar 10 fitowar alfijiri, duka lokaci ne. Duka lokaci ne. Amma ana buƙatan ka haɗa dare da rana. Ka je da ranan ya same ka a can, ma'ana rana na sama ya same ka a can, rana ta faɗi kuma ya same ka a can. Shi yasa ba buƙatan a ce ka bar Arfa kafin rana ta faɗi. In har ka je, ka yi ƙoƙari rana kafin ta faɗi kana wurin. Wai bayan ta faɗi kana wurin. Sannan ka move zuwa Muzdalifa. Na'am. Sannan kamar yadda ya zo cikin Muwatta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu daga Abi Ubaidillah bin Kariz radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: afdalu du'a du'a yawm Arfa, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Mafificin addu'a inda yafi ko ina karɓan addu'a shine addu'an ranar Arfa, a wannan hadisin yake nunawa. Yace kuma abin da ni da manzannin da suka shuɗe gabana duka muka yawaita faɗi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Na'am. To shi yasa in har Allah ya sa kana wurin har kai ta yawaita labbaika, kana wurin baka barin wurin har rana ta faɗi. Kuma in ka je Arfan nan akwai buƙatan, da yake akwai kusfa ko'ina, son samu mustahabi ne kai wanka. Kana Arfan nan, son samu kai wanka ka jaddada alwala a ranan nan. In har lokacin sallan azafar ya kai, sai ku je masallacin Arfa, ku je ku yi sallah can. Duk da yake yanzu yanayin cunkoso ya yi yawa, kafin ka je ka dawo ma wahala. Shi yasa yawanci a tentin ku kowa cikin heman shi yake yin azafar da la'asar. To lokacin ana son a yi jam'u suri, ana jan lokacin azafar sai lokacin al'asar ya kusa sai a haɗa a yi. To a lokacin ana haɗa tsakanin azafar da al'asar duka a haɗa su a yi. To ana yin kiran sallah ma azafar, sai a kira sallah cikin hema a yi azafar raka'a biyu. Bayan an gama, wayansu malamai sun ce ita ma la'asar ma ƙara kiran mata sallah. Wayansu kuma suka ce a inda an kira sallah ma, wannan khilafin mazhabobi ne nake kawo. Suka ce inda an riga an yi ma azafar shikenan. Sannan bisa zance mabayyani, azafar da la'asar ɗin nan da za a yi duka ana yin ƙasaru ne. Sannan kuma ana bayyana karatu. Ka gani, sallar rana amma ana bayyana karatu. Na'am. Sannan har a zauna nan, bayan kun gama kun haɗa azafar da la'asar, sai kowa kuma ya koma heman shi. Sai ku ci gaba da addu'o'i, karatun Ƙur'ani, istighfari, salatai, azkar naku duka. Ba a fita Arfa sai rana ta faɗi. In kana Arfa, ka bar Arfa rana ba ta faɗi ba, in dai ba ka ƙara dawowa ba ka samu daren nan, to baka samu Arfa ba fa. Mutum ne yana Arfa, mai yiwa an yi sallar la'asar kawai ka bar Arfa, ka wuce wani wuri, sai baka dawo ba kuma kenan. Ko cikin dare baka dawo ba, to baka samu Arfa ba. Ya kamata ka haɗa dare da rana. Ko da ka je, mai yiwa wani ɗan uwanka ba lafiya, ka kai shi hospital. Kun ɗauka kun kai shi hospital, to ya kamata ko cikin dare ne ku ƙara dawowa Arfa, ku samu dare, saboda kun samu rana wurin, to ku samu dare wurin. Na'am. To dole sai mutum ya dawo. Haka kuma wanda shi bai samu zuwa Arfa ba da rana, tun fitowar alfijiri rana ta fito har rana ta faɗi bai zo Arfa ba, shi ma bai samu Arfa ba. Shi ma don ya zo da daddare rana ta faɗi bai samu Arfa ba. Shi yasa wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ana son ka haɗa dare da rana. Kar ka kuskura baka samu rana a Arfa ba, kar ka kuskura kuma baka samu dare a Arfa ba. Shi yasa kai da ka zo Arfa dole ka zauna har rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi sannan ku wuce zuwa Muzdalifa. To in har ka zo Muzdalifan nan, ita ma Daga Arfa, rana ta faɗi kana Arfa, to kar ka ce za ka yi tsaya ka yi sallar magariba da isha wurin. Yi ƙoƙari ka je Muzdalifa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar Arfa, sai wani sun kai wani wadi, sai wani sahabi ke ce mishi, "As-sala, as-sala ya Rasulullah." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "As-salatu amamaka." Sallah tana gabanka. Shi yasa ba su tsaya nan sun yi sallah ba, sai da suka je Mash'arul Haram, sai da suka je Muzdalifa. To in ka kai Muzdalifa, sai duk da yake daga Arfa zuwa Muzdalifa kaman 8 kilometers ne. Yawwa, son sam in dai kana da ƙarfi ma ka yi tafiya ma yafi. Ka yi tafiya. Ni yawanci ban taɓa shiga mota ba, daga wurin kawai tafiya muke. To in har ka je Muzdalifa, sannan ka yi sallar magarba da isha. Ita magarba za ka yi ta yanda ake raka uku. Isha kuma za ka yi ƙasar. Za ka yi ƙasar, za ka yi ta raka biyu. In ka ga dama ka kwana kana nafila. Ba ruwa yayi. Yawwa, to kana Muzdalifa har zuwa asuba, kana Muzdalifa. Kar ka bar Muzdalifa kuma sai ka yi sallar asuba. A ruwaya mafi ƙarfi ma, inda malamai suka fi rinjaya kenan. Kana Muzdalifa har zuwa sallar asuba. An fi da son ka kwana wurin. Ka yi magariba, ka yi isha, ka kwana Muzdalifa. Bayan ka kwana Muzdalifa, sallar asuba ta kai, ka tashi ka yi sallah. Mustahabbi ne wannan ka kwana wurin. Mustahabbi ne. Amma wanda ke da lalura mai yiwa ko rashin lafiya ko wani abu, ya iya zo Muzdalifa ko da kaman gwargwadon a ce a sauke ma raƙumi kaya. Ma'ana kaman ko 30 minutes haka, kai dai ka sauka cikin mota ko 30 minutes, sannan ku shiga mota ku wuce. Wayansu ana wucewa da su, mai yiwa ba lafiya, mai yiwa ba ƙarfi haka nan, sai a wuce da su Mina. To babu laifi haka nan. Amma kai da ka kwana Muzdalifa ya fi. Mustahabbi ne kwana Muzdalifa. Shi yasa in ka sauka Muzdalifa ba kai ka kwana ba ka wuce, shikenan. Wanda ya zo Muzdalifa sam bai sauka Muzdalifa ba, penalty. Dole ya yanka. Kaga muna tutuwa yankan nan, wani ya yi abubuwan yanka kaman guda biyu, uku, amma saboda bai kiyayewa sai ga ya yi yanka ɗaya. Sai ina guda biyun da ya saura?
Da sai irin haka sai ga akwai sauran ragowar aiki kan
Akwai aikin da bai yi ba. Shi yasa dole ne sai an wayar ma mutane da kai. Na'am, sannan mustahabbi ne in ka kai nan Muzdalifa ka yi sallan alfijir nan, ka kwana nan ka yi sallan alfijir. Son samu ma kar ka bar wurin sai gari ya soma washewa. Gari ya soma washewa, an soma ganin fari da baƙi. Sannan kana ta zikirinka, kana ta addu'o'inka, sannan ka wuce. Saboda a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, "Fa iza afattum min Arafatin fazkurullaha indal mash'aril haram wazkuru kama hadakum wa in kuntum min qabli lamina dhallin." Baqara 198. 198 na'am. To shi yasa har ka zo nan Muzdalifa ka yi ta addu'o'i, bayan sallar asuba ma ka tsaya ka yi ta addu'o'i har gari ya ɗan soma warwarewa, sannan ka wuce zuwa Mina. Akwai hadisin da Jabir radiyallahu ta'ala anhu ya kawo, ya ce, "Summa rakiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qaswa'a hatta ata al-mash'ar al-haram." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Arfa ya hau Kaswa har suka zo Muzdalifa, ya zo Mash'ar al-Haram. Yanzu Na?
Kasuwa mai Kada ya zama ana cikin dufa haka.
Kasuwa wani taguwa ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kowa manyan waliyan Allah, manyan bayin Allah sun yi gurin a ce su ne Kasuwa. Ai ko ni da kai da mu ne Kasuwa da mun ji daɗi.
Mun samu zama kasuwa.
To insha Allah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Mash'ar al-Haram, ya zauna nan ya yi ta addu'o'i. To haka kai ma ake so ka zauna nan ka yi ta addu'o'i. Da lokacin nan Mash'ar al-Haram wani ɗan dutse ne haka wurin. Manzo Allah ya haushi ya yi ta addu'o'i. Yanzu an maida wurin babban masallaci. Daidai wurin nan ne aka yi wannan katafaren masallaci. To sai ka shiga masallacin ka yi addu'o'inka, in ba dama ko gefe na duk inda ka zauna yayi. Yake cewa faraqiya wa hallalahu wa wahadahu falam yazal waqifan Hatta asfara jiddan fadafa qabla an tadlu ash-shams. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar asuba ya tsaya na Mash'arul Haram, yayi ta addu'o'i, yayi ta kabarbari, yayi ta tsarkake Allah subhanahu wataala. Kafin rana ta fito sai ya tunkuɗa zuwa Mina. Daga lokacin. Shi yasa in za ka wuce ka je Mina, son samu mustahabbi ne ka tsaya nan Muzdalifa ka tsinci dutsunanka wanda za ka yi jifan shaidan da shi. In muka duba dutsunan nan, alal aqal ka samu dutse kamar 72, tunda ranar farko, ranar sallah, ranar layya kenan, za ka yi jifa dutsuna bakwai. Sai ranar 11, washigarin sallah kenan, washigarin bayan sallah, za ka yi jifa dutsuna bakwai bakwai sau uku. Nawa kenan?
21 ko?
20 da, jazakum, haka ne, 21. Ga kuma ranar washegari shi ma 21. Ranar washegari shi ma 21. Kaga nan ka samu nawa? Ka samu
63.
63. Sai kuma plus bakwai. Kaga ya zama 70 kenan ko? To shi yasa son samu ka samu dutsuna 70, 70, ba 72 ba, 70. Su ne za su kai ka daidai. Tun nan a da yake wuri ne mai dutsuna, in ko yaya ka yi ka tsinci dutsuna, ka tsinci dutsuna wurin. Na'am. Sannan ka wuce, bayan ka tsinci dutsunan ka, ka sa su wani wuri mai kyau cikin bagin ka, sai ka wuce. To daga nan sai ka bar Muzdalifa. Ka bar Muzdalifa, yanzu ka ina za ka? Za ka Mina, wurin jifan shaidan, za ka Jamarat. Daga nan Muzdalifa zuwa Jamarat kaman kilomita kaman 8.5 ne haka. Shi yasa ka iya ka yi tafiya. Yawanci tafiya samari dai ake yi. To in ka yi tafiya, wayansu kuma suna hawa mota. To sai ka je Mina. In ka je Mina, akwai wani wuri da ake ce mishi Baɗin Muhassari. In ka kai Baɗin Muhassarin nan, ana son kai gudu. Kar ka tsaya, kar ka yi, kai ɗan yi gudu gudu haka, kar ka yi tafiya slow, a'a. Sabida nan wurin, wurin azaba ne. Ko 2015 nan wurin ne aka yi wannan stampede. Wuri ne lokacin da su Abraha suka zo za su rusa Ka'aba, nan wurin, daidai nan wurin suka kai, Allah ya turo musu fa arsala alaihim tayran ababil. Shi yasa in ka kai wurin ana son ka ɗan ja jiki kaɗan, kai sauri sauri ka bar wurin. Za ga wurin an buɗe shi yanzu, babban wuri haka. To in har ka wuce wurin, ai yanzu muna ranar yaushe? Muna daga mun bar Mina, mun bar Arfa kai ranar 9, mun zo mun kwana Muzdalifa. Washe gari ya zama ranar 10, ranar layya kenan ko? To in ka zo ranar layya, ka zo Jamarat, wurin jifan shaidan, ranar 10 kenan. To wurin jifan nan akwai, sun yi, duk da yake yanzu ka san an ci gaba, akwai wurin jifa kamar sun shi kamar kusan hawa biyar. Duk inda ka ga dama sai ka shiga. Amma in ka duba inda ba cunkoso da yawa ka shiga nan ya fi maka sauƙi. To in ka zo wurin jifan shaidan, za ka wuce wurin jifa na farko, za ka wuce wurin jifa na biyu, Aƙaba za ka je ka jefa. Wuri uku ne wurin jifa. An yi shi wani fila, babban fila haka, ya kai girman gidan nan haka, babban fila ake jifa. To kowane fila, akwai fila na farko wurin jifan shaidan na farko, akwai wurin jifan shaidan na biyu, akwai uliya, wusta, Aƙaba. To in ka zo ka wuce uliya, ka wuce wusta, ka wuce sai Aƙaba, sannan ka je ka yi jifa. In ka zo, in Allah ya sa lokacin da ka kai Mina rana ba ta fito ba, ka tsaya har rana ta fito, sannan ka yi jifa. Already ka bar Muzdalifa, gari ya soma washewa. To in ka kai Mina, sai rana ta fito sannan za ka yi jifa. In rana ta fito, ka yi ƙoƙari ka jefi ina? Aƙaba na last one. Bayan ka jefe ta, To, duk da yake wayansu mazhabobin suna ganin cewa an iya jefa tun fitowar alfijiri. Amma wayansu mazhabobin kuma sun ce bayan fitowar rana. Bayan fitowar rana. Shi yasa sun samu bayan fitowar rana sannan ka yi wannan jifa. To, bayan fitowar rana zuwa faɗuwar rana. Amma da rana ta faɗi, da rana ta faɗi ba a jifa a mazhaban Malikiya, makaruhi ne. Duk da yake wayansu mazhabobin suna yi. A mazhaban Malikiya suna ganin cewa in dai rana ta riga ta faɗi, to ka zo wurin ka ce za ka yi jifa, yanzu ya zama maka ƙada, ya zama ranko. To kasancewan ya zama ranko ɗin nan, ya zama ƙada, dole penalty ya kama ka. Dole ka yi yanka, ka fitar da hadaya. To mai yiwa mai shi washe garin nan an rush da shi zuwa hospital. Bai samu ya yi jifa ba da rana har rana ta faɗi, sai bayan rana ta faɗi ya farfaɗo. Aka zo da shi, kaga in ya jifa a lokacin nan, menene ya kama shi? Ya ba da hadaya. To, sannan wayansu malamai kuma suna ganin, nan maganan mazhabobi ne. Wayansu malamai kuma wani maza suna ganin ana iya a yi jifa har zuwa dare ya raba. Suna ganin cewa daidai ne. Amma mazhaban Malikiya dole ka ba da yanka. Na, sannan bayan Allah ya taimake ka ka yi jifan Aƙaba, daga lokacin nan wayansu na tafiya su je Makka, su je su yi ɗawafil ifada. Musamman in baka gaji ba. Daga nan ma zuwa Makka shi ma kamar wani 7 kilometers, ba nisa dai haka nan. Ko 8 ne haka. Za ka yi ka je ka dawo. Ko a ƙafa ka iya ka je ka dawo, in dai kana da lafiyanka. Wayansu kuma suna ganin cewa da su je gwanda su koma gida, su koma Mina, su je hemansu su zauna. To, sabida ranar nan akwai cunkoso, akwai wahala sosai. Shi yasa wayansu sukan koma gida ne, sukan koma Mina ne, su je cikin hemansu inda aka sauke su tun ranar 8 ɗin nan, sai su koma wurin su zauna. To, shi ma ba a ɗawafil ifada, sallah kenan. Ba a ɗawafil ifada sai rana ta fito. Haka ita ma jifan shaiɗan. Lokacin da za ka yi jifan shaiɗan ɗin nan, ana son kowane dutsen da za ka jefa, ka ce Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, ka yi jifa. Kuma za ka ɗaga hannunka har sai hammatanka ta fito. An ga? Yawwa, haka ake buƙata. To, in har Allah ya sa mai yiwa kai ka je ka yi ɗawafil ifada, ka dawo Mina, fine. Ko kuma ka bar zuwa ɗawafil ifada na sai bayan ka gama zamanka na Mina, kwana 3 nan da ake Mina, shi kuma sannan ka je ka yi ɗawafil ifada, ba laifi. Wayansu ma suna jinkirta ɗawafil ifadan nan har zuwa ƙarshen Zulhijja, duka ba laifi. Ba laifi, in dai kana cikin garin Makka. Na'am. To yanzu ka bar wurin jifan shaiɗan, yanzu sai me? Sai ka koma abin nan, sai ka koma Mina. In ka koma Mina, in har kana tare da, ka yi abubuwan da zai sa ka yi hadaya. Mai yiwa ka yi tamattu'i ne, mun faɗi tamattu'i. To, hadaya dai ya kama ka. To, a lokacin da ka koma Mina, sai ka je ka yanka hadayanka. Ka bar, ka yi jifa na farko, jifan ranar 10. To, ranar 10 na ake son ka je ka yanka dabbanka. Bayan ka yanka dabbanka kuma sai ka yi aski. Sai ka yi aski. Bayan ka yi aski, sannan ka cire fararen kayanka. Daga lokacin ka yi tahlili ƙarami. Ka yi tahlili ƙarami. To, duk da yake wayansu na yin baba, amma aski shi ya fi. In dai wurin hajji ne, askin shi ya fi.
Ya za a iya bambanta tsakanin baba da aski?
Eh, baba shine saisaye. Ma'ana za ka ga an ɗan rarrage gashi sama-sama. Amma aski shine ka yi ƙwalƙwali. Ka yi ƙwalƙwali, ka yi talkwabo.
Shine aski. To shi askin nan ya fi musamman ga maza.
Na'am.
Amma in ka yi saisaye shi ma ba laifi. Amma an fi da son ka yi aski shi namiji. Ka aske dukkan gashinka. Amma su mata sunna a wurinsu shine su yi sisiya. Ma'ana su ɗan samu kaman tsawon ammula cikin gashinsu, su kama iya matsoransu iya kusan ƙarshen, su ɗan samu kaman iya ɗan ammulan nan sai su yanke. Su ma sun ya wadatar. Shi ma namiji ma in har sisiyan zai yi, shi ma kaman gwargwadon ammula ya wadatar. Na'am. To, in har ka riga ka yi aski lokacin ka cire rigan nan naka, to a lokacin duk abubuwan da haji ta hana ka iya ka yi, sai dai abu ɗaya. Abu ɗaya ne lokacin bai halasta a gare ka ba, mace. Sabida wanda bai je ya yi ɗawafil ifada ba kenan, ya dawo bai je ya yi ba, to a lokacin komai ya halasta gare shi, sai dai mene, bai da dama ya taɓa mace.
Bai da dama ya taɓa matar shi.
Yawwa. Amma daga lokacin nan irin su turare da aka ce ba a shafawa, rufe kai, sa kayan gida, wannan duka ka iya kai. Da zaran ka riga ka yi aski, ka cire kayan ihram. To, yanzu ka koma Mina ranar 10 ko? Kana nan cikin hemanka. In kuma kana da ƙarfi bayan ka koma, kaga kana son ka je ka yi ɗawafil ifada, sai ka je ka yi. Shi dai wa'yansu ranar 10 nan suke ƙoƙarin su je su yi ɗawafil ifada. Wa'yansu kuma suna barin ɗawafil ifada nan har sai sun koma Makka gaba ɗaya. To shine dai muka ce shi ɗawafil ifada ba laifi ba ne ka bar shi, kai dai kar ka bari watannin hajji ya yi ba ka je ka yi shi ba. Shine kawai. To, shi ɗawafil ifada ya halasta ka jinkirta shi har zuwa bayan kwanakin Mina, ko kuma ka yi shi kafin kwanukan Mina, kamar mun yadda muka faɗa. Haka yana lizimta mutum ne, ai mun ce kar ka bari dai kwanukan haji, watannin haji su shuɗe baka yi tawafil ifada ba. To misali mutum ne ya zo ranar 10 ga wata, ya zo ya yi, bayan ya yi jifan shaiɗan ɗin shi sai ba lafiya, sai aka rush da shi hospital. To bai samu ya yi ɗawafil ifada ba har Zulhijja ta ƙare, mun shiga Almuharram. Wanda yake bai samu ya yi ɗawafil ifada cikin watan Zulhijja har an shiga Muharram, to shi ma nan penalty ya kama shi. Shi ma ya ba da hadaya. Yawwa, penalty ya kama shi. Na'am. To misali, kai Allah ya taimake ka, kwanukan hajji ba su wuce ba, ka zo za ka yi ɗawafil ifada. To ya ake ɗawafil ifada? Daidai yadda muka faɗi ana ɗawafin kowane ɗawafi haka ake yin shi, amma ga wani abu kaɗan da za mu faɗi a ciki. Za ka zo ɗawafil ifada, bayan za ka yi ɗawafin nan guda bakwai, bayan ka gama za ka nemi maƙamin Ibrahim, ka je ka yi raka'a kamar yadda muka faɗi dai baya, ka je ka yi raka'a biyu, Fatiha, Qul ya ayyuhal kafirun, Fatiha, Qul huwallah, sannan ka je ka sumbunci Hajar al-Aswad, sannan ka wuce ka je ka sha Zamzam. Bayan ka sha Zamzam, sannan ka zo Safa da Marwa. To nan ma za ka yi Safa da Marwa in kai mai tamattu'i ne. Mun faɗi yadda ake tamattu'i. Shi yasa in kai mai tamattu'i ne, ka zo nan, dole sai ka yi mene? Sai ka yi Safa da Marwa. Saboda Safa da Marwanka da kai na farko, ka yi shi na mene? Umura. Shi yasa yanzu dole Safa da Marwa ya kama ka. To bayan ka gama Safa da Marwanka, shikenan. Amma in kai mai kirani ne, ko kuma kai ka yi ifrad, to bayan kai ifradi kai ko kai kirani kai, to saboda ka riga ka yi ɗawafil ƙudum, Shi yasa kai ba daman ka zo ka ce za ka yi wani Safa da Marwa a ɗawafin ifada. A ɗawafin ifada ba lalai ba ne sai ka yi Safa da Marwa. Na'am. Daga lokacin ka yi ɗawafin ifada, dukkan abin da aka hana mai haji ya yi, kai daga lokacin duka ka iya kai, har matanka na tare da kai, komi ya faru. To, sannan sai mu koma ayyamu tashrik, kwanukan yanyane. Bayan misali yanzu ranan 10 ne ka zo ka yi ɗawafin ifadanka ka koma Mina. To ka koma Mina, za ka yi zaman kwana 3. Ranan 11 kana Mina, ranan 11 nan za ka je ka yi jifa. Kwanukan ukun nan da ka saura kana Mina, za ka riƙa haɗa, za ka riƙa yin salloli ƙasaru ne, amma ba ka haɗa sallah. Ba a haɗa salloli a nan wurin Mina. A ranar za ka yi sallan azafar biyu, la'asar biyu, isha biyu a cikin kwanuka ukun nan. Har ka gama kwanuka ukun ka na Mina ka dawo gida. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun." Suratul Baqara aya 203. Aya 103. Na'am. To, kana Mina kwanuka 3 bayan sallah. Ranan 11 kana Mina, ranan 12 kana Mina, ranan 13 kana Mina. To nan wurin wayansu da zaran sun yi jifan ranan 11, 12 za su dawo Makka, za su dawo hotel. Wayansu kuma za su zauna har zuwa ranan 13 nan su yi jifan shaiɗan ranan 13. To nan wurin Allah ya ba da zaɓi, kamar ayan nan da muka ja. Wanda ya yi gaggawa ya dawo Makka, babu laifi. Wanda kuma ya tsaya har kwana ukun nan, babu laifi. Amma akwai wani abu guda ɗaya. Kai da kake so ka dawo Makka ranan 12, ka yi jifan shaiɗan ranan 12, in dai kana son ka dawo Makka, to dole ne kafin rana ta faɗi ka bar Mina. In ka kuskura rana ta faɗi kana Mina, to dole sai ka kwana. Wannan dole ne sai ka kwana, ka yi jifan ranan 13 sannan ka dawo. Ka dawo Makka. Na'am. To in har kana Mina ranan 11, za ka je ka yi jifan shaiɗan. To, a mazhaban Malikiya, duk da wayansu mazhabobi su suna yi ko cikin dare. Amma a mazhaban Malikiya an fi da son ranar 11 kafin ka je ka yi jifan nan, ya zamana rana ta yi zawal, ta raba tsakiya kenan. Sannan ka je ka yi jifan shaiɗan. Lokacin ka je da farko ka hau sama ko ina dai ka tsaya wurin jifan shaiɗan, za ka jefi ina sufula na farko, pillar na farko nan ka jefe shi da tsakonkwani bakwai, dutsuna bakwai. Kowane dutse da za ka ɗauka, bismillah, Allahu akbar, kuma ka ɗaga hamatanka har a ga hamatanka. Za ka yi wannan jifan. Amma ba ka ɗaukan dutsuna guda bakwai nan lokaci guda ka jefa. A'a, kowanne ɗaya-ɗaya za ka riƙa jefawa. Ka ɗauka ɗaya ka jefa, bismillah, Allahu akbar, ka jefa. Ka ɗauki guda, bismillah, Allahu akbar. Nan ka yi bakwai. Sufula kenan. Bayan ka yi bakwai, sannan ka dubi alƙibla. Da ka yi bakwai, son samu ma lokacin jifan nan ka yi jifa lokacin da kake kallon alƙibla, wannan mustahabbi ne. Amma in baka samu dama ba saboda cunkoso, ba laifi. Amma dai in har ka gama jifa, fuskanci alƙibla. Da ka jefa, duba right ta left ka ga alƙibla na, sai ka yi tsaya ka yi addu'a. Ka yi jifan sufla. Bayan ka gama addu'anka, sai ka wuce ka je second pillar. Sai ka je second pillar. Uliya kenan. Shi ma uliyan shi ma yanda ka yi jifan nan kowanne ɗaya ɗaya, bismillah, Allahu akbar, kana ɗaga hamatanka, Shi ma haka za ka yi. Shi kuma bayan ka gama jifa, duba leftinka, ta hagunka akwai ga alƙibla ne, sai ka tsaya nan ka yi addu'a, ka wuce. Bayan ka gama na biyu, sai ka je Aƙaba. Shi kuma ka yi jifa dutsuna ɗai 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 har guda bakwai. Bayan ka yi jifa, shi ma na wurin ba addu'a. An riga an karɓi addu'anka tun guda biyun nan. Da ka gama na ukun nan, sauka. Sauka kawai ka wuce. Mutum ne ya zo wurin jifa, maimakon ka jefi na farko sufla, sannan ka jefi uliya, sannan ka jefi Aƙaba, to sai ka yi tankisi, da Aƙaba ka faro, sannan ka jefi uliya, sannan ka jefi sufla. Dole sai ka maimaita. Jifanka bai yi ba. Dole sai ka maimaita jifa. Yanda ake so ka yi tartibin nan, haka za ka yi shi tartib. Sannan mutum ne yau za ka je ka yi jifa. Mun ce kowane fila za ka jefi guda bakwai ko? To, bakwai bakwai sau uku nawa kenan? 21.
21.
To, ka je ka ɗauki dutsuna 21, ka je wurin jifa. Bayan ka gama jifa, sai ka ga ga dutse guda ya saura. Kuma ka rasa wanne ne baka jefa ba. To, dole sai ka dawo kowanne ka yi mishi jifa ɗaya. Sai ka nemi dutsuna nawa? Uku.
Ka ƙara kai.
Ka je wannan ka jefi ɗaya, ka je wannan ka jefi ɗaya, ka je wannan, saboda baka san wanne ne ka rasa. Amma inda ka san mu'ayyani wannan ne na yi shida, to sai ka je ka yi. Dole sai ka je ka yi. Shi ma za ka yi jifa ala tartib. Sannan dutsen da wani ya jifa da shi, ba daman kai kuma ka yi jifa da shi. Matukan wurin ne aka. Amma in an kwashe su aka je aka zuba su wani wuri, ba laifi. Amma dutsen da wani ya jifa da kai kuma ka zo ka ce za ka ɗauka, a'a. A'a. Sannan tsakon kwanin ba wai ƙato ba ne, kamar dai girman masara haka ko abin da ya wuce haka nan. In kai jifa da shi ya yi. Ya yi. Na'am. Sannan ibana, abin da malamai suke cewa ibana, ma'ana za ka ga wani za shi ya yi jifa, sai ka ce, "Alhaji, da Allah ni ma ga dutsuna na, ka je ka jefa." Duk da wayansu yawanci in za ka je jifa, in dai mutane suka san jifan ce za ka je jamarat, to wallahi sai ka gudu. "Alhaji, da Allah ni ma ga dutsuna na." To, son samu, in dai ba abu biyu ba ne, ko dai mai shi bai iyawa, ya tsufa ne tukub, ko ka kai shi wurin bai iya jefa ma kanshi. Ko shi ma wanda bai tsufa tukub, in an kai shi wurin bai, an ce a dai kai shi wurin, in ya so a bari wani mai ƙarfi ya jefa mishi. Ko kuma mutum ne bai da lafiya, wannan yana kwance hospital, ba laifi, shi wannan an yi a jefa mishi. Amma kana iya gudu, ina iya gudu, ka ce min in baka wannan, mutane a kiyaye wannan. Shi yasa in dai kana da ƙarfinka, kana da lafiyanka, to ka yi ƙoƙari kwanuka ukun nan duka ka je ka yi jifa ma kanka. Ranar 11 ka je ka jefi nawa? Uku. Bakwai bakwai so uku. Ranar 12, bakwai bakwai so uku. Ranar 13, bakwai bakwai so uku. To daga lokacin ka iya ka wuce Makka. In kuma ka taƙaita ranar 12 kawai kai, ka iya ka wuce. Na'am. Amma kamar yadda muka faɗi, ka yi ƙoƙari ranar 12 nan ka wuce kafin rana ta faɗi. In har ka kuskura ka bari rana ta faɗi, to dole sai ka tsaya har ranar 13, shi ma ka yi jifan nan, sannan ka wuce. Na'am. To in har ka dawo Makka, mu yi magana shi ɗawafil ifada, ko dai ka yi shi tun kana Mina, ma'ana kana daga ranar 10, ka iya ka zo Makka, ka zo ka yi jifa ka koma Mina. Ko kuma ka bar jifan, ka bar ɗawafil ifadan gaba ɗaya, sai in har ka dawo Makka gaba ɗaya da zama. Ka bar zaman Minan, ka bar kwanan Kwanaki 3 nan duka sun wuce sannan ka dawo Mina, wai ka dawo Arfa, ba laifi. Matukan kai dai kar ka bari kwanukan haji su wuce baka yi jifan nan ba. In har kwanukan haji suka wuce baka yi jifan nan, mun faɗi cewa ka ba da penalty. To, misali kai ne baka iya ka zo ba cikin kwanukan Mina, ka zauna Minanka har aka gama zaman Mina sannan ka zo Maka, to sai ka yi ɗawafin ifadanka. To daga lokacin da ka yi ɗawafin ifada, komi ya halasta gare ka. Shi ɗawafin ifada da zaran ka yi, komi ya halasta gare ka hatta nisa. Na'am. Shi yasa to daga lokacin ka dawo Mina, ka dawo Maka, ka yi ɗawafin ifadanka, daga lokacin hajjinka ya cika kenan, ka gama hajji. In ka ga dama ma daga ranar ka wuce gida. To, in za ka wuce gida, za ka bar Maka, to dole ne akwai bukatan ka yi ɗawafin wada, ɗawafin bankwana. Ɗawafin bankwana za ka je ka yi ɗawafi, da ka gama ɗawafi ka wuce. Duk da yake nan wayansu suna ganin cewa kamar mazhaban Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita in kai ɗawafin ifada to sai ka yi sa'ayi. Amma wayansu maza, wayansu malamai suna ganin ba sai ka yi sa'ayi ba. To shi yasa bayan ka yi ɗawafin wada, ɗawafin bankwana, kawai ana son mubasharatan ka wuce gida, ka je ka shiga buses ko kuma ka je airport ka shiga jirgin ka, ka wuce gida. Shi yasa in har ka yi ɗawafin bankwana da safe, sai ya zamana ka samu jinkiri baka iya ka wuce ba har rana ta yi, to dawo ka sake ɗawafin ifada. Shi ana son da zaran ka yi shi ka wuce. Dawo, kai ne ka yi ɗawafin ifada da azafar, ba ku wuce ba har magariba kuna wurin, dawo ka yi ɗawafin ifada, ɗawafin wada. To, amma ɗawafin wada, ɗawafin bankwanan nan, kaman mata wayanda yake suna cikin al'ada, su ba lalai bane sai su yi, ko wayanda suka haihu ba lalai bane sai su yi. Sabida akwai hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yafiranna ahadun hatta yakuna akhir ahdi bil bait. Kar wani ya bar Maka sai ya zama na ƙarshen alƙawarin shi da Allah ya zo ya yi ɗawafin bankwana. To lokacin da ka gama ɗawafin bankwananka, ko umra kai ko haji kai, to ana son in zaka wuce ka ce aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ma'ana Allah mun gode maka, za mu koma gida bayan mun bauta ma Ubangijinmu, mun gode ma Allah da ya gaskata manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma karya gumaka, ya karya taron arna. Daga lokacin ka wuce, ka gama hajjinka, in hajji ne, in umra ne, ka gama, alhamdulillah. Na'am. To nike jin a takaice dai kenan. Na'am.
To jama'a dai muna ji kamar da Malam Abbas ya muna bayani, haji dai shine Arfa. Ya kawo mana hujja da hadisin ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa haji shine Arfa. Wanda ya haji ya kula ce ya yi Arfa. Wanda ya samu Arfa cikakkiya, tsayuwan yini ko tsayuwan safiya, ko bai samu kwata-kwata a dare ma ya samu tsayuwa wannan wuri. Kada ya zama to dai ya samu biyun nan duka ba, ko ya samu ɗaya ba. Wanda ita ce ƙarshen aikin haji shine Arfa. Da ya gwada mana kuma muhimmancin tsayuwa wannan Arfa, da kuma kamin ma a kai Arfa ma abin da ake ta bi har a kai mutum Arfa. Wannan ita ce aikin haji. Yasa muna cikin buɗe-buɗe aikin haji yadda ake yin ta, mun kai ƙarshen aikin haji shine Arfa. Sai dai sabuwar zaman za a zo a nuna mana ko abin da ke yin an aikata a cikin aikin haji ya ɓata da mutum haji. Kamar yadda sallah akwai abin da in ka aikata cikin sallah zai ɓata maka sallah. To wannan shine karatun. In Allah ya yarda ya kawo mu sabuwar zama, wannan zama shine abin da ke zamu yi. Jama'a su samu wannan karatu na da muke a wannan studio, za su tafi akan channel mu na YouTube su ɗauka.
Yana da amfani sosai sosai. Yana da kyau mu duka mu iya aikin hajji ko da ba mu tafi hajji ba. Duk musulmi ya kamata ka iya aikin hajji yanda ake shi kamin ma ce ka Allah ya kaddara za ka shiga tafiya. Duk wani musulmi zuwa aikin hajji ya zama tilas a kan shi. Yana musulmi balagagge, yana da lafiya, sannan kuma akwai Allah ya yi fatahi na arziki. Ba aka ce arziki ba wai sai ka samu arziki kamar su wasu wani ba. Allah ya buɗe na tafiya sai ka tafi kawai. In mutum baka tafi ba, baka da iko tafiya, gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Kamar yadda in baka ba da zakka ba, kuma zakka ya kama ka, Allah zai tambaye ka. Kamar yadda baka yi azumi watan Ramadana ba, kuma kana da lafiyanka, Allah zai tambaye ka. Kamar yadda mutum baka yi sallah ba, Allah zai tambaye ka. Haka ma baka yi aikin hajji ba kuma kana da iko, Allah zai tambaye ka. Bisa yana da ɗaya a cikin rukunin musulunci guda biyar wadda ta zama wajibai a kanmu. Muna roƙon Allah, Allah ba mu sa'a da rabo, Allah muna lokaci mu kuma mu ziyarci wannan gidan garin Allah wanda take mafi alfarma mai girma. A nan ne muke kiran zuwa ƙarshen karatunmu. Muna yi ma juna da ƙasa da shugabanni addu'a, Allah ya zama da mu dukkan mu lafiya.
Amin.
Mata waɗanda ke ba su da maza, Allah musu zabi ta gari. Mata kuma waɗanda ke maza ba samu haifuwa ba, Allah ya azurta su da haifuwa. Sannan waɗanda kuma ke gidan aure ake samun rikici a cikin zama, to Allah ya kawo sauƙi, ya kawo zaman lafiya. Dukkan mu baki ɗaya Allah ya biya mana bukatunmu. Muna kiran kowa, wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi.